Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye. Na marubuciya Bilin Abdul wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ana yin sallar la'asar Ayya ta ce ma Ahmad ya tafi gida ya kwanta. Dan su Faiza ma sun dawo an bar Rumana ita kaɗai. Ba dan ya so ba ya fita Safiyan ya kai shi gida yau ma a mashin ɗinsa. Rumana na sharar ɗaki Ahmad ya shigo. Yanda ya shigo kawai sa ta gane babu lafiya. Matsawa ta yi gefe ya shigo ta yi mishi sannu. Hannu kawai ya iya ɗaga mata ya haye saman gado hannunsa dafe da kanshi ya kwanta. Cikin damuwa ta kwashe sharar da ta tattara a ƙofar ɗaki ta je ta zubar ta dawo. Ya lulluɓe har kansa da bargo, hakan ya sa ta zauna ta zuba tagumi kawai tana kallon shi. Tausayinsa na sake kama ta. A wannan halin ta jiyo sallamar Safiyan. Leƙowa ta suka gaisa ya ce mata ya zo ne da likitan da zai duba Ahmad. Izinin shigowa ta ba su, ko da suka shiga sai ta fito ƙofar ɗakin ta ba su waje. Zuwa wasu mintuna Safiyan ya leƙo ya kira ta. Shiga ta ɗakin sai ta iske za a ɗaura wa Ahmad ɗin ƙarin ruwa ne. Ƙusa suke nema da za su rataye ledar ruwan. Ai kuwa ya Sufiyan babu ƙusa a ɗakin nan, amma bara na tambayi Mama Ama ko za a samu. Har za ta fito Safiyan ya ce kin ga barta ma, bara mu gwada waya. Bari mu gwada ko tsawon zai kai jikin madubi. Gwadawa suka yi sai suka ga ya ma kai, hakan ya sa suka rataye a can. Sai da ya fara shiga jikinsa komai ya daidai sannan suka fice bayan likitan ya nuna a Rumana yadda za ta saka ɗayan idan wannan ya ƙare. Lallai da biyu za a saka mishi. Suna fita sai kawai Rumana ta zauna ta hau rusa kuka. Ahmad na jiyo ta sama-sama sai dai bai ce mata komai ba har bacci ya kwashe shi mai ƙarfi. Har magariba ruwan bai ƙare ba saboda a hankali suka saka shi. Alwala ta yo ta zo ta yi sallah, bayan ta yi ne ta tashi ta saka mishi ɗayan ruwan kamar yadda suka nuna mata. Duk da dai a tsorace ta yi komai, lokacin ne kuma Maman Ahmad ta sake shigowa don ta duba shi. Maman Ahmad na fita Habu ya shigo gidan da sallama. Mama Ahmad da ke ƙoƙarin fita ta amsa masa tana ba shi hanya ya shigo. Ya ce to abin ya kai har da ƙarin ruwa kenan? Habu ya faɗa yana ajiye kwanukan hannunsa. Rumana ta share hawaye tana faɗin wallahi kuwa ya Habu, ni tsoro ma nake ji kar wani abu ke damunsa ba a sani ba. Gara a kai shi asibiti tunda dai wannan ba likita ba ne babba. Kar ki damu Ummu Rumana, zuwa gobe idan Allah ya kai mu aka ga jikin ya ƙi daɗi ai sai a je asibitin. Ga tuwo nan in ji Ayya, bara na je na sanar musu don ba su san an saka mishi ƙarin ruwa ba. Kai kawai Rumana ta iya ɗaga mishi ya fice da hanzarin shi, ita kuma ta koma ta zauna ta zuba tagumi. Ko da aka kira sallar isha'i da ƙyar ta iya tashi ta yi. Tana ƙoƙarin ninke abin sallar ta jiyo sallamar matan gidansu. Da sauri ta amsa tana ɗaga labulen. Ganin da gaske su ne sai daɗi ya kama ta, sai da suka gaisa da maman Ama sannan suka shigo ɗakin. Ayya ce da matan baba Iliyasu, Gwaggo da mama Gaje da Aminta su ne ba su zo ba. Tabarma ta saka musu suka zauna ta durƙusa ta gaishe suka tambaye ta mai jikin ta ce da sauƙi. Ta miƙe ta zubo ruwa a kofi ta kawo musu. Ayya ta ce Rumana waye ya saka mishi ruwa? Ayya tare da ya Sufiyan suka zo. Leda biyu ne da ɗayan ya ƙare shine na saka ɗayan kamar yadda suka nuna mu. Allah ya ƙara afuwa suka faɗa kusan a tare. Sun daɗe a gidan suna ta jajanta abin har Mudassir ya shigo da baƙar leda a hannu, shi ma har cikin ɗakin ya shigo. Suka gaisa da Rumana ya tambaye ta jikin Ahmad ɗin. Yana ajiye ledar hannun shi. Ga wannan kananzir ne tun ɗazu ya ce na kawo. Ni na ma manta wallahi saboda ɗinki ya ɗauke hankalina. Kawo risho ɗin a haɗa. Miƙewa Rumana ce ta ɗauko kwalin ƙaramin risho da su Fa'iza suka kawo ta ajiye gaban shi. Buɗewa ya fiddo shi daga ciki, ƙarami ne amma yana da ɗan kyawunsa. Suna nan zaune har ya gama zura lagwani ya haɗa komai ya sa kananzir ɗin. Sai da ya ga tankin ya cika ya miƙa mata sauran yana faɗin sai ki adana wannan ko? Amsa ta yi cikin girmamawa kamar yadda aka koyar da su ga dukkan yayyinsu. Sa'ayya suka miƙe suna faɗin bara mu wuce kar dare ya yi, idan ya tashi ki mishi sannu. Tamkar Rumana za ta yi kuka haka ta ji. Ta raka su har soro tana share guntun hawayen da suka ciko mata ido. Umma ta ce haba Rumana, me abin kuka a nan? Kowa da haka ya fara kin ji, Allah ya baku zaman lafiya. Ki dai ƙara haƙuri kin ji?
Ayya ta amsa da amin. Umma babba kan baki ta ɗan taɓe tana wani motsa baki. Kun san dai dama ƙawar mama Gaje ce. Ayya na kallon ta amma tai kamar bata gani ba suka fice. Rumana ta koma cikin gida tana share sauran hawayenta. Zama tai suna ɗan hira da Mudansir don dama can shi yana sake musu ba kamar Ahmad ba. Sannan mutum ne mai yawan barkwanci ga kowa. Shi ne ya saka ta dole ta ci tuwon da Abu ya kawo. Sannan ya ce ta bashi tukunya da ruwa ya dafa musu ruwan zafi, idan Ahmad ya tashi sai kawai ta juye mishi ya yi wanka. Tunda Allah ya sa akwai filas. Tashi ta ciro tukunya daga kayanta ta ɗauraye ta zubo ruwan ciki ta kawo mishi. Ƙofar ɗaki inda ya maida risho ɗin yana ƙoƙarin kunnawa. Ta ɗauko filas ɗin shi ma ta wanke dan su Fa'iza duk sun kawo su ɗazun tare da rishon. Bari na je na dawo kafin ruwan ya yi, Mudan ya faɗa yana ƙoƙarin fita. To, ta amsa masa, shi kuma ya fice. Bai jima ba sosai ya dawo da leda a hannun shi, mika mata ya tare da buɗe tukunya. Ruwan na ta ƙoƙarin tafasa ne, don haka ya juye a filas ɗin. Bayan ya rufe ya kashe risho ɗin ya ɗauko da kansa ya maido mata ɗaki. To Ummu Rumana, bari na je gida, dare ya fara yi. Idan ya tashi ki tabbatar dai ya sha magani. Amma ki haɗa mishi ti ya sha, zai ji daɗin jikin shi. Allah ya ƙara afuwa, da safe idan Allah ya kai mu zan dawo na ga yaya jikin nashi. Mu kwana lafiya, Allah ya ƙara rufa asiri. Kanta ta ɗaga mishi take kamar ta ce ya tsaya kar ya wuce shi ma, amma ba ta da ikon hakan. Tana kallo ya fice ya bar ta ita kaɗai sai Ahmad da ke ta barcin shi. Dan Mudansir ya cire masa ƙarin ruwan tun da saboda ya ƙare. Tun tana kallon shi har ta fara gyangyaɗi. A haka Ahmad ya farka kusan ɗayan dare ya ganta. Ɗakin su buɗe ga hasken fitila ƙau saboda sabon fentin da ke a ciki. Idanunsa ya ɗan nishi ya buɗe a kanta sai ta bashi tausayi. An haɗa ta da aikin da san bai dace da ita ba. Bargon ya janye ya sauko daga gadon. Ya ɗan ji ƙarfin jikin saboda ƙarin ruwan da aka yi mishi. Motsin saukarsa ya saka Rumana buɗe idonta. Cikin ɗan rikicewa take mishi sannu ya amsa murya a dashe. Buta ya ɗauka ya fita, ita ma sai ta miƙe ta fara zuba ruwan sanyi a botikin. Kafin ya fito ta ji idan zai yi wanka. A haka ya fito ya same ta kanta a ƙasa ta ce, "Yaya, ko za ka yi wanka?" Kamar ba zai amsa ba sai kuma ya ce, "Ina sanyi amma akwai sanyi. Ruwan ɗumi ne ai." Kallon ta ya sosai, ganin hakan ya sa ta saurin cewa, "I, ai ya Mudan ya kawo kananzir ɗin shine ya dafa maka." Janye idon sai a kanta yana jin ƙaunar ƙanin nashi. Da hannu ya mata nuni da ta haɗa mishi. Ya miƙe ya hau cire kaya. Da sauri ta fita da ruwan ta kai mishi bayi, a tsakar gida suka haɗu yana sanye da jallabiya. Ta wuto shi kuma ya shiga bayin. Ti ɗin ta haɗa mishi kamar yadda Mudan ya ce ta yi. Ta shimfiɗa abin sallah ta ajiye shayin a gefe da biredi sai kwai da Mudan ya sa aka soya mishi. Shi ma ta juya a filat ta rufe. A haka ya shigo ya same ta ya ɗauki buta ya sake fita. Babu jimawa ya dawo sai da ya kulle ɗakin sannan ya ƙaraso. Rumana na gefe zaune kanta a ƙasa ya tada sallah. Kafin ya ƙarasa ramuwar sallar magariba da isha ya bacci ya fara kwasar Rumana a wajen. Ta riga da ta saba da baccin wuri. Ki tashi ki je ki kwanta. Natsatsiyar muryarsa ta daki kunnenta. Buɗe ido ta da sauri tana gyara mayafinta ta ɗaga mishi kai tana ɗan matsowa gaban shi. Buɗe shayin ta da ƙwan ta matsar gaban shi sosai. Sa'ayya sun zo duba ka da Umma Karama da Umma Babba. Haka ma ya Sufiyan ya zo sake duba ka baka tashi ba. Na gode, ya faɗa a hankali. Shayin ya ɗauka ya fara sha saboda yunwa yake ji dama. Rumana ta miƙe ta ɗauko ledar magungunansa ta ajiye a gaban shi. Tabarmar da ta kwanta jiya ta ɗauka za ta shimfiɗa a ɗaya lungun gadon tunda Ahmad na zaune inda ta kwanta jiya. Sai ya dakatar da ita, ki hau gadon ki kwanta. Yanda ya magana a dake ta san babu zancen musu. Sai dai jikinta har rawa yake kaɗan. Ta ya za ta iya kwana da shi bisa gado ɗaya? Kamar mai tsoron a sace ta haka ta ɗofana a bakin gadon ta ture jikinta waje guda. Ahmad na kallon ta bai ce mata komai ba. Ya gama shan shayin shi ya sha magani da ƙyar. Rumana da yake ta juya mishi baya bata san hidimar da yake ba. Ya daɗe zaune a wajen har bacci ɓarawo ya sace Rumana da ke kwance a ɗofane. Jin bacci na neman sake ɗaukarsa sai ya miƙe ya ɗauko fulo daga gadon da bargo. Jallabiyarsa ya cire ya kwanta akan abin sallah yana rufa da bargon. Duk da kuwa garin akwai sirkin zafi. Yau kam duk yanda ya so ya fita abin ya Abin ya gagara dan sosai ciwo ya kai shi ƙasa. Daga ƙarshe sai da Rumana ta amsa wayarsa ta kira Mudansir. Babu ɓata lokaci yana zuwa suka wuce asibiti. Sai ga zance kamar wasa ya zama babba, don kuwa dai gado aka ba Ahmad. Kowa ya tausaya mishi, don kuwa dai an san ciwon abin da Samina ta yi mishi ne ya kasa barin shi. Samina ko da ta ji labari ko a jikinta, ko sau ɗaya bata taɓa leƙa Ahmad a asibiti ba har ya gama kwanakin shi da aka sallame shi ya koma gida. Duk ya rame, fatan nan ta tashi ya yi fayau, sai hancinsa da ya sake fitowa raɗau da manyan idanuwa. Bayan ya yi wanka da ruwan da Rumana ta dafa mishi ya fito jiki duk babu ƙwari. Su Ayya duk suna daga waje zaune, ya shiga ɗaki ya shirya. Ita ma dai Rumana wajen ta fito ta zauna zaman jiran shi. Bayan ya kammala saka kayan ya kira Mudansir daga cikin ɗaki. Shiga ya mintuna kaɗan shi ma Mudan ɗin ya leƙo ya kira Ayya da Rumana. Shiga suka yi, Rumana ta zuba mishi abincin da yaya Maryam ta kawo masa. Duk da baya jin daɗin sa haka Ayya ta takura mishi tana bashi a baki. Sai da ya ci rabin abincin sannan ta ƙyale shi. Aka koma kuma maganar shan magani. Nan ma da ƙyar ya sha yana yunƙurin amai. Ranar da duk a nan suka yi ne suna ta tarairayarsa. Sai dab da magariba sannan suka yi musu sallama suka tafi. Shiru ɗakin ya yi bayan su Ayya sun tafi. Babu wani sabo a tsakaninsu na shakuwa tun can baya. Sai dai girmamawa irin ta yaya da ƙanwa da kowa ya sani. Yayan ma irin wanda ake shakka sosai. Ummu Rumana tana zaune a kan tabarma inda ta idar da sallah ta zabga tagumi, gaba ɗaya kewar gida ce ke addabarta. Musamman ma yau da duk 'yan uwanta suka kasance a gidan tare da su. Ahmad kam yana daga can ɗaya gefen kwance saman sallayar da shi ma ya idar da sallah. Ɗan rashin ƙwarin jiki ya hana shi tashi ya je masallaci. Yanayinsa za a kalla kawai shi ma ka san tunani yake yi. Dan ya ƙura ma silin ɗin ɗakin ido ne ko ƙiftawa baya yi. Gashi sai taunar lips ɗinsa yake yi da haƙori. Kiran sallar isha'i da aka ƙwala ne a masallacin kusa da su ya saka Ummu Rumana miƙewa ta fita. Ahmad kam ko motsi bai yi ba. Ko da ta dawo ta yi kamar za ta yi mishi magana amma sai ta fasa ta tada kabbarar sallah. Har ta idar bai dawo hayyacinsa ba. Ta sauke numfashi a hankali cike da tausayinsa ta matsa gaban shi. Ya Ahmad, shiru nan ma bai motsa ba. Ta sake kiran sunan shi kusan sau uku shiru. Dole ta miƙa hannunta za ta ɗan bugi fulan da ya jingina jikin wardrobe ya saka kusan rabin bayan shi da kanshi. Amma sai a mistake hannunta ya gogi kafaɗarsa. Wata nauyar ajiyar zuciya ya sauke yayin da Rumana kuma ta ja hannunta da sauri tana cusa cikin hijabi. Jikinta sai tsuma yake yi sai ka ce wadda ta taɓa wani mugun abu. Kallon ta da idanuwansa da suka canja kala. Ga ramar da ya ta fito sosai saman fuskarsa. Lafiya dai? Ya faɗa a hankali kamar mai raɗa. Rumana da ke ƙoƙarin matsa baya cikin in'ina ta ce dama sallah har an idar. Shine na ga baka tashi ba. Yunƙura ya tashi zaune sosai bai ce mata komai ba ya fita ya sake ɗauro alwala. Ko da ya idar ɗin ma zaman shirin suka koma. A haka mijin maman Amatullah ya sallama a ƙofar ɗakin. Tashi Ahmad ya fito suka gaisa yana sake tambayar shi yaya jikin nashi. Cikin mutunta ya amsa mishi akan da sauƙi, kowa ya koma wajen iyalinsa. Yau ɗin ma dai can ta hau gado ta kwanta shi kuma ya kwanta a ƙasa saman tabarma. Haka zaman nasu ya ci gaba babu tsangwama babu sakin jiki ga junansu. Har dai jikin Ahmad ya ƙara sauƙi. Yanzu kan alhamdulillah ya wartsake sai dai ciwo irin na zuciya da ya ƙi barinsa. Amma kam kowa ya san abu ne mai wahala a ce ya bar shi da wuri. Musamman idan aka ƙiyasta da irin son da yake yi wa Samina. Tunda ya ji ƙarfin jikinsa ba zaman gida. Barci ne kawai ke kawo shi, zuwa 10 sun yi karin kumallo ya fice shago. Ba ta sake ganin sai 3 na rana. Ya yi wanka ya ci abinci ya sake ficewa, daga nan kuma sai 11 na dare. Ko 10:30 zai shigo. Wajen bacci kuwa tana saman gado shi ko yana ƙasa a tabarma. Babu wani abu na musgunawa da yake yi mata sannan babu na jin daɗi. Ita ko tsakaninta da shi sai girmamawa kamar yadda ta saba tun can da suna gida. Duk da ta lura hankalinsa baya gare ta hakan bai dame ta ba. Dama ai kowa ya san Samina yake so, to me zai sa ta ɗora abin a kanta kuma ta tilasta sai ya so ta? Kuma dama ba wani saurayi ne da ita ba da ta ƙwallafa ma rai balle yanzu san shi ya damu zuciyarta.
Yana fita za ta dawo tsakar gida su yi ta hirarsu da Maman Amatullah, ko kuma ta ɗauko Amatullah ta yi mata wasa ita da Ahmad da take kira da yayanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.